Ni ai Neja, karewar Neja, ai ni da aka bani kujeru a Neja na ba yara na, kuma Neja da kaina nake zuwa, ba wai gaya min ake ba. Ai na huce kai tsakanina da Umar Bago tun kan ya zama ɗan majalisar tarayya. A lokacin CPC muka je tare da shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa. Ni na ce ina ɗan takarar, ice ga, na ce hawa sama ku zo ku ɗau hoto da Buhari. Ni na faɗi wannan. Ai ba yau nake tare da Bago ba, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Kuma Neja ka je ka tambaya ko a matsayinka na ɗan jarida, wallahi zan ce gwamnatin Neja ta baka hotel, daga nan zan baka kuɗin mai, ka je ka sa dan Allah ka yi aikin sati ɗaya, ka je ka ga inda Neja take. Wallahi al'azimu, idan ka bar Neja da shekara 8 ba za ka zo ka iya gane titunan da suke Neja, birni da ƙauye ba. Makarantu an inganta su, asibitoci an inganta su, kuma ba za ka ga gwamnan da yake hawa mashin ije cikin mutane. A duk gwamnonin arewa waye ita taɓa yin wannan idan ba Mashin mai kafa biyu a goya shi, in ba Bagu ba wa ita taɓa yin irin wannan a Neja?
Mashin mai kafa biyu?
Saboda bai ci nanin bananin ba za ta ci shi ba, bai ci amanar mutanen Neja ba. Don haka menene, ka je ka gani. Don haka ni na huce wannan. Umar Bago tun kafin ya zama dan majalisa, kuma shekararsa 8 a majalisa. Sannan Allah isa saboda abin kirkinsa, ka duba fa wancan gwamnatin, gwamnatin PDP ce, amma wannan yaron sai da ici zaɓen dan majalisar tarayya. Ka duba karɓuwa da PDP ta yi a lokacin wannan gwamnan Babangida Aliyu. Amma Bagu saboda farin jininsa, saboda ɗan manyan mutane, saboda mutuncinsa, saboda kimarsa, aka wayi gari, sai da aka wayi gari ya zama ɗan majalisar tarayya.
Kuma yanzu shi gwamna
na CPC, yanzu kuma gwamna ne. Ai mutanen Neja, ai duk wata ma jama'iyyar da ta ce za ta tsayi da gwamna a Neja ta yi asara. Wallahi kasu yadda ma su fito da
Wai sai ka gan shi wai an zo taro an sa waƙa Omologo, yana nuna wai shi Tinubu yana ɗan rausayawa ɗin nan. Wai irin wani yana cikin aiki, kwamanda.
Eh, ƙwarai da gaske, ai duk yaba ba ne. Shi ya yaba, yanzu ma ana cewa ma shi za a ba darakta ɗin yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu.
Na ƙasa gaba ɗaya?
Na ƙasa gaba ki ɗaya. Menene to?
To ya cancanci maimakon aikin da aka ɗora masa wancan na jihar tasa.
To a aikin jiharsa daban, darakta daban, Alhaji.
Ba zai raba hankalinsa biyu ba?
A'a, ba magana raba hankali biyu. Ai mai basira ne, mai ilimi ne, kuma mai ƙwazo ne, zai iya duk waɗannan ayyuka.
Akwai matasa a ƙasa, mata da maza, ka gan shi misali duk ƙasa a ce kudu da arewa, kwamanda, irin ka gansu jigajigan matasan nan na gaba gaba.
Watan kai abin da nake so har yanzu kana aikin jarida na yaro na ƙuruciya. Wani lokaci sai ka ɗauka kamar baka da hankali kake irin.